Dan uwana ne kuma amini na ne. Mun dai zama kamar uwa ɗaya ma uba ɗaya.
Da yawan mutane a comment section suna cewa da ke da Rara kun dace. Kin taɓa kallon irin wannan wato shawarar da wasu ke badawa?
Eh, suna cewa mun dace, mun dace mana, tunda muna yin aiki iri ɗaya, muna tafiya tare, daga gani a tsakaninmu akwai fahimtar juna da aminci. Idan an ganni kamar an gan shi ne, idan an gan shi haka, saboda na san an gan shi abu na ɗaya biyu bayan an gaisa za a iya ce mishi ina nake. To ni ma haka ake min. Duk da dai da na zo baka ce min ina yake ba, amma dai yana nan lafiyan shi kalau.
Kamar to menene sirrin yadda alaƙa take yin kyawu tsakaninki da Dauda Kahutu Rarara?
Kawai gaskiya da riƙon amana da fahimtar juna da yi ma juna uzuri. Duk da yanda zama yake, koma da waye ne, ko da irin da gaske ciki ɗaya kuka fito, dole sai kuna yi wa juna uzuri. To wani sa'in zan ga shawara in bashi kuma ya amfani da shi, zai iya ganin na yi ba daidai ba, ni ma ya ban shawara in gyara. To duk da irin wannan shine uwa uba kuma amana da gaskiya.
To irin wannan kyakkyawar alaƙa da take tsakaninku da shi Rarara, akwai yiwuwar nan gaba ta juye ta zama ta gida?
Dama ta gidan ne tunda ɗan uwana ne.
Menene baki taɓa faɗawa mutane ba dangane da maganar nan da mutane suke yi?
Babu wani abu da ban taɓa gaya musu ba. Nakan ce ni da shi kamar tagwaye ne. To kuma yanzu na zo na ce maka shi amini na ne kuma shi kamar ɗan uwana ne, kamar yayana yake, mun zama dai kawai ɗaya.
To amma akan ga a shafukan ki na sada zumunta waƙan nan ta Aririya Aririya, wani lokacin in ma an manta da ita, ke da kanki sai ki ɗauko kina sanyawa kina nishaɗantuwa. Me hakan ke nufi?
Ta yi haka ta yi daɗi ne shi yasa. Kuma sunana ne a ciki. Ba ma ni ba, duk masu suna Aisha da yawa in suka ji waƙar suna amfani da shi. To shi ne kawai, ba wani abu. Kuma waƙar an mun ne na saka a cikin fim ina. Ai ainihin waƙar fim ce, kawai mutane ne ba su fahimta ba. Waƙar fim ce sai aka yi dace kuma sunana ne a waƙar. Shi ne mutane suke ganin kamar da wani abu, amma babu komai, ku kwantar da hankalinku.
Ana cewa Dauda Kahutu Rarara, waɗanda suke wato sharhi kansa suna kallon shi a matsayin mutum mai son kawo ruɗani kuma ya shiga ruɗani, wato controversy. Ke kuma kuna aiki tare, wannan abun baya sare miki gwiwa?
Gaskiya baya sare min gwiwa, saboda mutum ne wanda yana da hangen nesa. Wani sa'in za ga idan ya zo ya ɗan yi abubuwan da ake ganin kamar yana ba daidai ba, wani sa'in kuma zuwa gaba sai ka kalli shin maganar shi fa kamar yana kan hanya. To gaskiya baya wani sare min gwiwa. Na sai yana ƙoƙari yana ɗan kiyaye wasu abubuwan ma a haka. Muna ba shi shawara mai kyau. To shawara ma yana daga cikin abin da ya sa wani abun ba a yi. In an ba da shawara na sa'in kuma mutum ko da zaka ba shi shawara dai, as far as ba a shi kai ba, karkari dai ka ba shi shawara. In ya ga wanda zai iya ɗauka ne yana ɗauka. In kuma ya ga dai shi fa ya shawarar nan ya ji ne, amma shi ga nasa ra'ayin nan, zai je ya yi. Tunda dai ba za ka tilasta wa mutum ba, dama haƙƙinka ne ka ba shi shawara, to akan ba shi shawara. Kuma daidai gwargwado babu laifi, yana ɗaukar shawara sosai.
To menene saƙonki ga wato masu bibiyar ki da ma wato kallon wato waƙoƙin da kike?
Ina musu fatan alkhairi kuma ina matuƙar yaba musu bisa ƙoƙarin da suke yi. Mabiya na babu abin da zan ce musu sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma su ne ni, saboda duk wanda yake bibiyan abubuwan da kake yi, wani bai taɓa ganin ka ba, wani ma har ku ƙare rayuwarku ba zai ganka ba, amma still shi yana son ka, yana ƙaunar ka, yana bibiyar da abin da kake yi. Hakika wannan babban masoyi ne. Ina musu kyakkyawan fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya baki ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.